علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙarshen Suratul Waqi'a. Jiya mun tsaya aya ta 80, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 81, inda Ubangiji ta'ala ke cewa afa bi hadhal hadisi antum mudhinun.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Ubangiji ta'ala ce afa bi hadhal hadisi antum mudhinun, yanzu wannan alqur'ani ne kuke ƙaryatawa, kuke bijirewa, kuke kafurce masa, bayan Ubangiji ta'ala ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan alqur'anin babu shakka tabbas daga wajen Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala, kuma ya ce mana tanzilun min rabbil alamin, Ubangiji ta'ala ne ya saukar da shi. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ubangiji ta'ala ya yi ta maimaitawa a cikin Alƙur'ani, ƙur'anin nan daga Allah ne, saboda kafurai ba su yadda daga Allah ba ne, da sun yadda daga Allah ne da sun yi imani. To Ubangiji ta'ala ce afa bi hadhal hadisi, yanzu da wannan alƙur'ani ne antum muduhinun, kuke kafurcewa, kuke ƙaryatawa, kuke bijirewa, ba za ku yi imani da shi ba. Wannan abun mamaki ne, don mutum da ɗan adam bai isa ya yi magana ta yi fasaha da balaga da tsari irin Alƙur'ani ba. To ya mutum zai shakkan cewa Alƙur'ani ba daga Allah ba ne? Ubangiji ta'ala ya ƙalubalance su su zo da irin Alƙur'ani, ba su iya zuwa da shi ba. Aya ɗaya ma, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kun yi shakka ku zo koda da sura ɗaya ne, ko sura ɗaya su zo da ita, in ba za su iya zuwa da ƙur'anin gaba ɗayansa ba. Amma sun kasa. Ko suratul kamar Suratul Kautsar mai aya uku kawai, inna a'tayna kal kautsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, sun kasa zuwa. Ubangiji ta ce qul la in ijtama'at al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Da su haɗu mutum da aljan duka su zo da irin Alƙur'ani ba za su iya ba, ko da shashin suna taimakon shashi. Su je su haɗa kai da gumakan nasu da suke bautawa ɗin, da aljani da dukkan wani mai fasaha a duniya, su zo da irin Alƙur'ani ba za su iya ba. To balagan da ke cikin Alƙur'ani da fasahan da ke cikinsa kawai ya isa mutum ya gaskanta cewa Alƙur'ani wato ba ɗan adam ne shi ba, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro shi ba, magana ce daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda fasaha da balagan da ke ciki. To shine a nan Ubangiji ta'ala yake cewa afa bi hadhal hadisi antum mudhinun, yanzu da wannan maganan ne shine Alqur'ani kuke bijirewa, kuke ƙaryatawa, kuke kafurcewa, ba ku yadda cewa daga Allah ba ne. Wannan akwai abun mamaki, don ya kamata mutum ya iya bambance maganan mutum da maganan Allah subhanahu wa ta'ala. To amma wasu ba su gane ba, amma masu hankalin cikinsu sun fahimta. Da an karanta Alƙur'ani suna fahimtar cewa wannan maganan ba ɗan adam ne yi ta ba, magana ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan sai su yi imani. Wani balarabin ƙauye ya ji ana karanta Alƙur'ani, aka karanta walamma stai'asu minhu khalasu, walamma stai'asu minhu khalasu najiya.
Wato balagan da ke cikin wannan ayan, da ya ji an karanta wannan ayan kawai sai ya ce wallahi wannan ba maganan ɗan adam ba ne, ko ba musulmi ba ne. Wato ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da suka ɗebe tamanin bai zai biya musu bukatansu ba, bai zai ba su ɗan uwansu Binyamin ba, sai suka koma gefe suna tattaunawa, suna ta shawaran ya da su bullowa abu. Wannan maganan ta kai a yi sadara biyu ko uku, amma Allah ta'ala ya yi ta a cikin kalmomi ƙwaya huɗu kawai. Daga nan da ya ji wannan irin wannan ijazin, a balaga ana ce masa ijazi, falamma stai'asu minhu khalasu najiya. To wannan shi ake cewa ijazi a balaga, kalmomi yan kaɗan su ba da ma'ana. Amma inda ba Allah ba ne subhanahu wataala, wani daban zai magana sai ya ce falamma ya isu an yastajiba min matalibihim i'tadalu fi makanin khasin faja'alu yatashawaruna wa yatanajawna kaifa yakhrujuna min hadha al-ma'zaq. Ai ta bayani, ai ta bayani. Da suka ɗebe tamanin kawai bai zai ma yadda da abin da suke faɗa ba, da kawai sai suka koma gefe suna ta shawara, suna ta ganawa ya za su fita daga wannan matsatsin. To amma Ubangiji subhanahu wataala a cikin kalma ƙwaya fudu kawai ya isar da wannan saƙon. To afa bi hadhal hadithi antum mudhinun. Yanzu wannan alƙur'anin ka karanta labaran da ke ciki da gargaɗin da ke ciki, kuma har kai shakkan cewa ba daga wurin Allah ne subhanahu wataala ba, sai dai idan mutum bai da basira. Ubangiji ta ce wa taj'aluna rizqakum, ku sanya godiyanku a bisa arzikin da Allah yake muku, annakum tukazzibun, shine ku dinga ƙaryata alqur'ani. Maimakon ku gode wa Allah subhanahu wataala ya yi muku ni'ima, ya saukar muku da shiriya, bai bar ku kuka ɓata ba, ya nuna muku hanyar shiriya dalla dalla a bisa harshe na fasaha, a bisa yaren da ya fi kowane yare fasaha, shine larabci. Ba za ku gode wa Allah a bisa wannan ni'iman ba? Yanzu da Ubangiji ta'ala ya bar mu babu Qur'ani, da ya za mu yi? Da sai mu bata. Dan duk wanda ya saki alqur'ani bata zai yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo barin duniya yayi wasici da alqur'ani da hadisinsa. Yace taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abun da in kun yi riko da shi ba za ku bata ba bayana, shine alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan an gama mana gata, an ba mu maganin bata, shine alqur'ani da sunna. To bara mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan ni'imar ba, maimakon mu gode masa akan hakan din sai kuma mu dinga ƙaryata Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu ce ba shine ya saukar da alqur'ani ba. Wannan kuskure ne. Sannan haka nan ni'imomin Allah suna da yawa akan ɗan adam. Allah ya azurta ka da ruwan sama, da arziki, da lafiya, da abinci, da kwanciyar hankali. Maimakon mutum ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya buturce masa. Godiya wa Allah shine duk ni'iman da Allah ta'ala ya maka, ka ji a ranka cewa Allah ne ya maka wannan ni'iman, ka mai da al'amarin zuwa ga Allah, ka yabe shi, ka sarrafa abun a yanda ya dace. Idan mutum yana jin wani ne ya masa wani abu, ko arziki ko mulki ko ilimi, yana jin wani ne ya bashi ba Allah ba subhanahu wataala, wannan ya buturcewa Allah. Ya zama yana rayuwa irin ta jahiliya, ba rayuwa irin ta musulunci ba. Mutanen jahiliya su ne suke cewa wa kunna unasan qabla ghazwati qarmali warithna al-ghina wal majda akbara akbara. Mukan ai mun gaji wadatan nan daga iyaye da kakannu ne, babu wani mai falala a kanmu. Wannan jahilci ne, kuma irin abun da ƙaru ne yake nan, Ubangiji ta'ala ya halakar da shi. Ya ce ai Allah ta'ala dama ya san na cancanci haka sannan ya bani, wai shi ya cancanta, inna ma utitu ala ilmi. Ai ya san na cancanta ne mini haka, ya dinga girman kai, Allah ta'ala sai ya halakar da shi, ya sa ƙasa ta kama shi. To duk ni'iman da Allah ta'ala ya yi mana dole mu ji a ranmu cewa ya mana, ko mu gode masa akan wannan. In kai wannan shine ka zama mumini. Amma in kana jin wane ne maka, ko abu kaza ne, ko a'a zamani ne ya zo da abun, ba falala ce ta Ubangiji ta'ala ba, to shikenan ka buturcewa Allah subhanahu wataala. Saboda komi Allah ne yake, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ne ya halicce ku da dukkan abun da kuke aikatawa. Wallahi har handset ɗin nan Allah ne ya yi shi. Ba don Allah ya halicce shi ba, wallahi mai san'antawa bai isa ya san'anta shi ba. Jirgin sama, kwamfuta, duk wani abu na ci gaba na zamani Allah ne ya halicce shi. Dan adam dai ya harhaɗa wasu abubuwa sai abun ya tashi.
Amma in ba ikon Allah ba, yaya wani ɗan abu a jihunka kana magana a nan, mutum yana Saudiya yana jinka ko yana Amerika, kuma take ya faɗa, ba sai fa ka jira maganan ta biyo iska bayan awa 1 ka ji nasa, bayan awa 1 kuma shi ya ji naka ba, take ne kuna magana kamar yana gabanka. In ba Ubangiji ta ala ba, zai wannan aikin? To bara mu gode wa Allah bisa wannan ni'imomin ba. Idan ka buturce wa Allah, ka ce wani ne yake da falalan ba Ubangiji ta'ala ba, ka kafurcewa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim da Bukhari daga Zaidu bin Khalid al-Juhani, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan asuba a Hudaybiya bayan ruwan sama ya sauka. An yi ruwan sama sai aka yi sallan asuba a wani wuri da ake ce masa Hudaybiya kusa da Makka. Da daddare ne aka yi ruwan, da safe kuma aka yi sallan asuba. Yayin da ya juya, ma'ana ya gama sallah, sai ya fuskanci mutane ya ce: "Hal tadaruna ma za qala rabbukum? Shin kun san abin da Ubangijinku ya ce? Kun san abin da Ubangijinku ya faɗa?" Shikenan sai suka ce: "Wallahu wa rasuluhu alam." Allah da manzonsa su ne suka sani, amma mu kan ba mu sani ba. Sai ce: "To Ubangiji ta lace asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Bayina sun wayi gari, akwai wanda ya imani da ni, akwai wanda ya kafurce mini. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib. Wanda ya ce an yi mana ruwan sama da falalan Allah da rahmar Allah, to wannan ya yi imani da ni, in ji Ubangiji ta'ala, kuma ya kafurce wa taurari. An yi ruwan sama, ba surfa ba ne ta ruwan sama, wani tauraro ne wai surfa, a surfa ruwa, a surfa rana. Ha, Allah ne yake surfa ruwa, yake surfa ranan, ba surfan ba ne. In kai aka kai kuskure ko wani marka marka. Ubangiji ta'ala ne yake yin rana kuma shi yake yin ruwa. Idan ka ce an yi mana ruwa da falalan Allah da rahamarsa, to wannan ya nuna ka yi imani da Allah kuma ka kafurce taurari, don taurari ba imani da su. Sannan ya ce wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fa zalika kafirun bi wa mu'minun bil kawakib. Wanda kuma ya ce ai tauraron kaza shi ya mana ruwa, tauraron kaza shi ya mana ruwa, to wannan ya kafurce mini, ya yi imani da taurari. To shi yasa sai a yi ruwan sama a wayi gari wasu su kafurce, wasu kuma su yi imani. Wanda ya ce wani tauraro ne ya yi ruwan, to ya kafurce wa Allah subhanahu wataala. Ba mai yin ruwan sama sai Ubangiji subhanahu wataala. Ba wanda ya isa ya saukar da ruwan sama sai Allah. In ka ce wani abu ne maka daban, ka kafurce wa Allah subhanahu wataala. A wata riwayan a hadisin Muslim ya ce ma anzalallahu minas sama'i min barakatin illa asbaha fariqun minan nasi biha kafirin yanzulu al-ghaythu fayaquluna bi kawkabi kaza wa kaza. Wato ba lokacin da wata albarka za ta sauka daga sama, shine ruwan sama, face sai an samu wasu jama'a sun kafurcewa Allah subhanahu wataala da sababin wannan ni'ima. Allah shi yake saukar da ruwa, amma sai su dinga cewa ai tauraro kaza yayi ruwa, tauraro kaza yayi ruwa. Kenan ba za ka yi imani ba, imaninka ba zai tabbata cikakke ba sai ka mai da al'amuranka duk zuwa ga Allah subhanahu wataala. Komai Allah ne mai yi, wala ba wanda ya isa maka sai Allah. Da mutane duk duniya za a haɗu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ba wannan ayan nake so in kawo. Wato da mutane da su haɗu gaba ɗayansu, na farkonsu da na ƙarshensu, wa'alam anna an-nasa law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Haka manzala sama ya gaya wa Abdullahi bin Abbas, ka sani da mutane duk da su haɗu a bisa su amfane ka da wani abu, ba za su taɓa amfanan ka da komai ba sai da abun da Allah ya kaddara dama zai amfane ka. To kaga Allah shine mai kaddara komai. Kuma wa'alam annahum law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ka sani da su haɗu akan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abun da Allah ya kaddara dama abun da ya same ka. Ta kenan komai kamar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ka zama mumini. Amma wane ne yake kaza ko wane ne yake min kaza, wannan dun nisanta ne daga Allah subhanahu wa ta'ala kuma kafurce masa ne. Sai Allah ta'ala ya ce:
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Ubangiji ta'ala ya ce falaula idza balagatil hulqum, idan ba ku yadda Allah ta'ala shine mai halitta ba, shine kawai ya cancanci a bauta masa ba, to idan ran mutum ya kawo maƙogoronsa, me yasa ba kwa iya taɓuka komai? Wa antum tanzurun, wa antum hina idin tanzurun. Ku a wannan lokacin sai ya zama kawai kallon ran kawai kuke yi, kallon mutum kawai kuke, ba za ku iya masa komai ba. Ma'ana idan kun ce ba Allah ne mai yin abubuwa ba, wato wannan abu yana ɗauke mini hankali, me shi ya ɗan gyara shi, wani abu ne yake waƙa a cikinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce falaula idza balagatil hulqum, ina ma a ce da a ce idan rai ya kawo maƙogoro za ku iya wani yin wani abu ku mai da ran ya koma jikin mutum, to da za ku iya cewa ba Allah ne yake yin komai ba. Amma wa antum hina idin tanzurun, ku a wannan lokacin kuna kallo ne kawai. Idan kana tare da marar lafiya yana cikin magagi na mutuwa, to zai zama kai ba abin da za ka iya sai dai kallo kawai, sai dai ka zura masa ido, baka isa ka amfanar da shi da komai ba. Kuma in likitocin duniyan nan za su zo su haɗu a kansa, wallahi ba su isa su mayar masa da ransa ba, sai dai ran bai zo makogoro ba, sai dai ka kalla kawai. Babu wani wanda ya isa ya tsamar da kai. Shi yasa Imrul Qaisi mawaƙi ne na jahiliya, inda za ka gane mutuwa babu wanda bai santa ba. Ya zo kafin zuwa musulunci, amma yana cewa wa idhal maniyatu anshabat asfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta kafa farcenta, to babu wani magani kuma mai amfani a duniya, ba wani abun da zai amfani a ce wai mutuwan nan ta fasa ɗaukan mutum, bai zai yiwu ba. Saboda haka mutuwa in ta zo sai dai mutane su zura ido kawai. To in kun ce kuna da iko, ba Allah ne yake halittan komai ba, to idan ɗan uwanku ya zo mutuwa ku mayar masa da ransa man, ku ce bare mutu ba. Mutum ya isa? Bai isa ba. Saboda haka magagin mutuwa ta wuce duk yadda mutum yake tamani. Yasa Ubangiji ta lace wa ja'a sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Wato magagin mutuwa ta zo da gaskiya, shine tsorace tsoracen alkiyama. Lokacin da mutum yake cikin magagi na mutuwa, to duk wani abun tsoro na alkiyama zai zo masa. Zalika ma kunta minhu tahid. Ubangiji ta lace wannan shine abun da kake bauɗewa, ba ka son ka mutu, ko kuma kana tamanin in ka mutu ba za a tashe ka ba, ko ba za a azabtar da kai ba. To sai ka zo mutuwa kawai sai ka dinga ganin komai da komai tun kafin ka bar duniya. Shine magagin mutuwa. Ko magagin mutuwan nan babu wanda zai tsira daga magagin mutuwa. Ɗaukar rai ba abu ne mai sauƙi ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da magagin mutuwa, sai dai na wani yana yin sauƙi akan na wani. Na mumini ba daidai ne da irin na kafuri ba, amma mutum yakan shiga wani hali. Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya tabbata a hadisi, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mutuwa ta zo za ta ɗauke shi, ta lulluɓe shi, akwai wani kwano a kusa da shi, akwai ruwa, sai dinga sa hannunsa a cikin wannan ruwan, yana ta shafa a jikinsa, yana ta shafe gumi, yana cewa la ilaha illallah. Kuma masu gadinsa da aljani zai buge shi tuni, abubuwa ƙwari na jeji da waye bai isa ma yi wani abu ba, za su halakar da shi. To amma akwai mala'iku da suke gadinka, sai dai in kaddara ta zo kuma sai su kauce, sai abun ya same ka, amma suna gadinka. Shi yasa idan mutum ya faɗi ya mutu, take zaka ga tsutsa abin nan, kudaje da ƙwari da waye duk sun zo sun yanyame shi da kiyashi, saboda mala'ikun sun kauce ne. Amma da a kwance yake yana bacci, ko bacci yake yi, ba za ka ga wa'annan ƙwarin ba sun zo suna shiga hancinsa da bakinsa ba, ina, saboda akwai mala'iku masu gadinsa. To Allah ta'ala ne yake aiko su. Allah ta'ala ce har sai idan mutuwa ta zo musu, ta zo wa ɗayanku, shikenan manzanninmu su ne ainihin mala'ikun ‘yan aikenmu, sai su zo su ɗauki ran, kuma ba sa sakaki. In dai lokacin ɗaukar ran ya yi, kawai sai su zo su ɗauka. Kenan mala'iku su ne masu ɗaukar rai. To sai dai akwai wato zahirin wasu ayoyi guda uku kamar suna karo, amma ba sa karo.
A nan Ubangiji ta'ala ya ce mala'iku su ne masu ɗaukar rai, hatta idza tawaffathu rusuluna wa hum la yufarridun. Ya nuna mala'ikun da yawa ne masu ɗaukar rai. A wata ayan kuma ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Mala'ikan mutuwa shine yake ɗaukar ranku, a sai mala'ikan ƙwaya ɗaya ne mai ɗaukar ran, shine ana ce masa malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Ya zo a hadisi da'ifi da bai inganta ba, sunansa Azra'ilu. A wata ayan kuma Ubangiji ta'ala ya nuna cewa shine yake ɗaukar rai. Allahu allazi yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah shine yake ɗaukar rai lokacin da zai mutu. To Allah ya ce shi yake ɗaukar rai, ya ce mala'ikan mutuwa, kuma ya ce mala'iku kuma da yawa. Ayoyin babu karo. Wanda yake halittar mutuwan shine Ubangiji subhanahu wataala, saboda haka shi yake kashe mutum, shine haƙiƙanin mai ɗaukar rai. Amma wanda yake zaro ran daga jikin mutum shine mala'ikan mutuwa, ƙwaya ɗaya ne kuma duk duniya, shine malakul mauti. Amma da aka ce mala'iku suna ɗaukar ran mutum, ai suna taimakawa shi mala'ikan mutuwan ne. Idan ya zaro ran daga jikin mutum sai ya miƙa musu, su kuma sai su tafi da shi. Idan mumini ne su yi sama da shi, in kafuri ne su yi ƙasa da shi. To kaga kenan kowa da aikinsa, sai aka jinginta ɗaukar ran zuwa ga mala'ika ɗaya ko mala'iku da yawa. Kowa wa'annan masu taimaka masa ne su sauran mala'ikun. Shi yasa a hadisin da muka karanta a baya, mala'ikun da su zo su kewaye shi, daga baya kuma sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ce ran ya fita, a sai shi yake ɗaukar ran. To kuma abun mamaki, ya za a ce mala'ikan nan ƙwaya ɗaya ne mai ɗaukar rai, amma kuma duniyar tana da yawa, ko mutane suna da yawa, ba ma mutum ɗaya ba. Yanzu a Jimetan nan a rana ɗaya sai ka ga mutum 10 ƙila sun rasu a cikin saƙon ɗaya. Ko kuma a ce a Kano, ga idan ka shiga Najeriya, garuruwan Najeriya nan mutum nawa ne suke rasuwa a lokaci guda? Bare ka fita wata ƙasan kuma daban. Duk duniyan nan da yawan nan, a ce mala'ika ƙwaya ɗaya ne ya ɗaure a nan Najeriya, ya je Amerika ya ɗauki rai, ya je Saudiya, ya je abun nan China ya je ɗauki rai shi kaɗai kuma. Abun mamaki ne wannan. To yaushe ya samu lokaci? Kuma ko ina ana sallan jana'iza, ana yi a nan, can ana yi, can ana yi, lokaci guda. Ba abun mamaki idan ka san wane ne mala'ika. Shi mala'ika ai girmansa ya fi girman duniyan nan. Shi yasa aka ce duniyan nan a wajen mala'ika ka ɗabaƙati ne bai ne dayil akalati, bai ne dayil akalati, wato kaman kwanon cin abinci ne a gaban masu cin abinci. Idan aka sa maka abinci filet ɗaya aka kawo maka a gabanka, ga shinkafa, ga wake, ga nama. Yanzu da Allah hannunka akwai inda zai kasa isa ka ɗauko nama? Na da yawa, ba ma mutum ɗaya ba. Yanzu a Jimetan nan a rana ɗaya sai ka ga mutum 10 ƙila sun rasu a cikin saƙon ɗaya. Ko kuma a ce a Kano, ga idan ka shiga Najeriya, garuruwan Najeriya nan mutum nawa ne suke rasuwa a lokaci guda? Bare ka fita wata ƙasan kuma daban. Duk duniyan nan da yawan nan, a ce mala'ika ƙwaya ɗaya ne ya ɗaure a nan Najeriya, ya je Amerika ya ɗauki rai, ya je Saudiya, ya je abun nan China ya je ɗauki rai shi kaɗai kuma. Abun mamaki ne wannan. To yaushe ya samu lokaci? Kuma ko ina ana sallan jana'iza, ana yi a nan, can ana yi, can ana yi, lokaci guda. Ba abun mamaki idan ka san wane ne mala'ika. Shi mala'ika ai girmansa ya fi girman duniyan nan. Shi yasa aka ce duniyan nan a wajen mala'ika ka ɗabaƙati ne bai ne dayil akalati, bai ne dayil akalati, wato kaman kwanon cin abinci ne a gaban masu cin abinci. Idan aka sa maka abinci filet ɗaya aka kawo maka a gabanka, ga shinkafa, ga wake, ga nama. Yanzu da Allah hannunka akwai inda zai kasa isa ka ɗauko nama ko shinkafa? Ko ina ka sa hannunka za ka ɗauka kawai. Saboda me? Saboda kafi wannan filet ɗin girma. Gashi ne yana gaban ka, shi ba wani. To haka mala'ikan mutuwa, duniyar tana gabansa, ba abun da baya gani. Kawai ya ɗauka nan, nan ya ɗauka, nan ya ɗauka. Kama a zo a zuba maka dibino a gabanka a tire, ko ina gashi nan, kowanne a cikin saƙon ɗaya ka ɗau guda 5 ko 10. To ballantana mala'ika. Mala'ika girmansa ya wuce yadda ake tamani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna masa mala'ika Jibrilu a bisa surarsa. Ya ce lahu sittu mi'ati jinahin kullun qad sadda al-ufuqa, a wata riwayan kullun qad sadda baina sama'i wal ardi. Mala'ika Jibrilu shi kaɗai na da fuffuke 600, kowane fuffuke ɗaya ya tokare tsakanin sama da ƙasa. Iya ganin ka fuffuke ƙwaya ɗaya ne, kuma guda 600 yake da su. Fuffuke ɗaya kawai ya cika sama.
Shi yasa mala'ika Jibrilu shi kaɗai kawai ya zo ya ɗauki alƙariyan Sadum, alƙariyan Annabi Lutu da suka saba wa Allah ta'ala, shi kaɗai ya cicciɓe ta gaba ɗaya, ya ɗaga ta sama, sannan mala'iku suka ji kukan kajinsu, sannan sai kifa ta gaba ɗayanta, shi kaɗai, ba wanda ya taimake shi. To girman mala'ika ya wuce misali. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana turo mala'iku su zo su ɗauki rai, su taimaka wa mala'ikan mutuwa. Allah ta'ala ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mala'ikun mu sun fi kusa da ku, sai dai ba ku ganin mala'ikun ne. Mala'iku sun kewaye shi. In mutumin kirki ne, kyawawan mala'iku. Idan mutumin banza ne, munanan mala'iku. Kuma ga mala'ikan mutuwa ya zo kusa da kansa, amma kai kana jinyansa kuma baka ga mala'ikun ba. A inda zaka gansu zaka ruga da gudu, sai inda gudun ka ya kare kenan, amma ba za ka gani ba. Haka Allah ta'ala ya yi hikimarsa, ba a ganin mala'ika, sai dai in ya ga dama mala'ikan ya zo a suran mutum, shikenan sai a gan shi, kamar yadda ya zo a suran Dihiyatul Kalbi, ya zo ya zauna a gaban manzo Allah sallallahu ya masa tambayoyi, sahabbai suka gani. Sai da ya tafi aka ce ai mala'ika Jibrilu ne, amma suran mutum ya zo mai farin kaya. To yana iya daman ya shiga a kowace irin sura, amma a yanda yake a mala'ika, wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka daraja da wannan darajan ya gan shi a surarsa. Ubangiji ta ce falaula in kuntum ghaira madinin.
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Ubangiji ta ce falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha, ai falaula tarji'unaha. To me zai hana ne ku dawo da ran in kuntum ghaira madinin, in kun ce ba za a tashe ku ba ranar alkiyama, ba za a azabtar da ku ba, ba za a muku hisabi ba, to ku dawo da ran mana in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke yi. Allah yana kalubalantar mutane, musamman kafirai waɗanda ba su yi imanin za a tashe su a musu hisabi ba. To tunda ka ce ba za a yi hisabi ba, don Allah in ɗan uwanka ya zo mutuwa ana zare ransa, ka mai da ran a jikin gangan jikinsa, tunda ba ka yi imani ba, ba za ka iya ba. To dole ka sallama ka miƙa wuya. Ba kai ne kake halittar mutuwa ba, Ubangiji ta'ala shi ne yake halittar mutuwa, shi yake sa rai kuma ya sa ya ainihin zare rai din ya halicci mutuwa. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala shine ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa don ya jarrabe ku wane ne yafi kyawun aiki. Idan ka san Allah ne ya halicce ka ya sa maka rai kuma shi zai ɗauki ranka, ka yi imani da wannan, sai ka kyautata ayyukanka, ka zama bawan Allah mutumin kirki, domin kar ya azabtar da kai idan an yi tashin alkiyama. To Ubangiji ta'ala ce idan kuna riya cewa ba za a tashe ku ba ranar alkiyama, ba za a yi muku azaba ba, ba za a muku hisabi ba, duk kalmar madinin ta ɗauki wa'annan manoni, malamai ko duk sun yi irin wannan fassara. To idan kariya babu tashin alkiyama, babu hisabi, babu azaba, to tarji'una, don Allah ku dawo da ran dan uwanku in aka zo ɗaukan ransa, ba za ku iya ba. Ku yi haka man in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. To tunda ba za ku iya ba kuma, to wajibin ku ne ku sallama cewa za a tashe shi ranar alkiyama, don ba ku ka zare masa rai ba, Ubangiji ta'ala ne ya zare ran, kuma shi ne zai dawo masa da ransa idan alkiyama ta tashi. Sannan Allah ta'ala ya ce fa amma in kana minal muqarrabin.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Ubangiji ta'ala a farkon wannan suran ya gaya mana mutane sun kasu kashi uku. Akwai as-sabiqun as-sabiqun, wanda suka kai kololuwa wajen imani da aiki na gari. Sannan kuma akwai ashabul yamin, wanda su ne ba yabo ba fallasa, matsakaita. Sannan kuma akwai ashabul shimal, su ne waɗanda ba mutanen kirki ba, wanda suka yi fasadi, suka yi saɓon Allah a bayan ƙasa. Kuma kowanne ya gaya mana hukuncinsa da makomarsa. Wannan aljanna maɗaukakiya, wannan aljannan da bata kai waccar ba, shi kuma na ƙarshen makomansa wutan jahannama. To a nan ma kuma Ubangiji ta'ala zai sake mana bayani akan makoman waɗannan mutanen a taƙaice don ya ƙara tunatar da mu. Sai ce fa amma in kana minal muqarrabin, amma idan wanda aka zo ɗaukan ransa ɗin, wanda yake gargaran mutuwan, in kana minal muqarrabina, in ya kasance yana daga cikin makusanta, Makusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala su ne as-sabiquna as-sabiqun. Don Ubangiji ta'ala ya ce mana as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, su ne makusanta, yan gatan Allah kenan. To idan ya kasance yana cikin makusanta din, yana cikin as-sabiquna as-sabiqun, wa'inda suka aikata duk abin da ya wajaba a kansu a nan duniya, suka aikata mustahabbi, suka bar duk abin da ya haramta musu, suka bar makaruhi, kai suka bar wani ɓangare ma na halal din saboda zai shagaltar da su ko kuma zai zubar musu da mutuncinsu, wannan su ne al-muqarrabun. To idan ya kasance halinsa irin haka ne, Ubangiji ta'ala ya ce farauhun, to wannan kan mutuwansa hutu ne, shine ma'anan farauhun, ya huta da wahalan duniya. Sannan wa raihanun, zai tadda rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wa jannatu na'im, da kuma aljanna ta ni'ima. Kaga shi kan ya gama samun gata, kuma duk daɗin da yake ji a duniya, in ya mutu to farauhun, futu ne a wurinsa. Istirahatun ne min ad-dunya, rahatun min ad-dunya, istiraha min ad-dunya. Don duniya akwai wahala, komin wadatanka komin mulkinka akwai ɗan matsaloli a cikinta. Mawadatan sun sani ko masu mulkin sun sani. To amma in mutum bawan Allah ne sosai, to da ya mutu kuma ya huta, ya bar wannan wahala ɗin, shikenan ya yi sallama da ita. To kaga wannan shine zai nuna maka duniya ba wani abu ba ne, tunda in an mutu an huta, in dai kai mumini ne, duk wahalan da kake sha zaka iya jurewa saboda ka samu hutu a lahira. To idan mutum ya kasance yana da irin wannan imanin, to Ubangiji ta'ala ya ce sakamakonsa a taƙaice farauhun, hutu ne daga duniya, ya huta da wahalan duniya. Sannan wa raihanun, zai je tadda rahmar Allah ta'ala a lahira, wa jannatu na'im, da kuma aljanna ta ni'ima, babu irin ni'iman da babu. Kuma mun karanta a can baya irin ni'imomin aljanna din, duk wani dan itace akwai, ruwa mai kyau, zuma, giya mai daɗi, nono wanda baya canjawa, da 'yan matan hurul ini, da duk wani abun da kake tunaninsa a nan duniya na jin daɗi, da abun da ma bai ɗarsu maka a ranka ba na jin daɗi, akwai shi a aljanna. To muqarrabun suna da wannan sakamakon. To wannan su ne wato masu matsayi na ɗaya. Sannan na biyu sai Allah ta'ala ya ce wa amma in kana.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Ubangiji ta'ala ya ce fa amma in kana min ashabil yamin, amma in mutum mai mutuwan ya kasance yana daga cikin waɗanda za a ba su littattafansu a hannun dama, wanda mun yi bayanin su a can baya. Duk wanda aka ba shi littafinsa a hannun dama, alaman zai kai labari kenan. To su ne matsakaitan, sun aikata duk abin da ya wajaba a kansu, kuma sun bar duk abin da yake haramun ne. To amma sukan bar wani mustahabbin, kuma sukan aikata wani makaruhin ko wani halal ɗin wanda kila yana da ɗan matsala kaɗan. To amma duk da haka dai su ma suna da daraja, kuma bayin Allah ne, kuma waliyan Allah ne. To Ubangiji ta'ala ya ce idan ya kasance yana cikin ashabul yamin, wanda za a ba wa littafinsa sa hannun dama, to fa salamun laka min ashabil yamin, amincin Allah ya tabbata a gare ka min ashabil yamin. Su waɗannan waɗanda za a ba su littafinsu a hannun dama, wato sun amunta daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa salamun laka min ashabil yamin, wasu malamai suka ce ma'anansa salamatun min azabillahi, ka kuɓuta daga azabar Allah. Ko kuma fa salamun laka min ashabil yamin, ya rasulullahi kar ka damu, ko kuma ya kai mai jinyan mamaci, in dai mutumin ne yana cikin ashabul yamin wanda za a ba littafinsa a hannun dama, to fa salamun laka, kar ma ka ɗaga hankalinka, ya kuɓuta daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan fa salamun laka min ashabil yamin. Wasu ko suka ce a mala'iku ne za su ce masa salamun alaika ko salamun laka, ka kuɓuta daga azabar Allah. To wa'annan simfi na biyu da na farko dukkaninsu sun samu rabo, kuma babban rabo. Su kan ga mutuwa, kuma abin da ya biyo bayan ta mai daɗi ne. Don Ubangiji ta ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowane mai rai zai ɗanɗani mutuwa, kuma za a cika muku hisabin kun an tashi alƙiyama. Duk wanda aka nisanta shi daga wutan jahannama aka shigar da shi aljanna, wannan ya samu babban rabo. To wa'annan sun rabauta, don da rayuwar duniya rayuwa ce ta ruɗi. Kaga da almuqarrabun da ashabul yamin dukkaninsu tun kafin su mutu sun san matsayinsu. Shi yasa wannan albishir ɗin mala'iku ne suke musu.
Wane ne zai ce musu farauhun wa raihanun wa jannatu na'im? Su ne mala'ikun da suka zo ɗaukar ransu, su za su musu wannan albishir. Wane ne zai ce musu fasalamun laka min ashabil yamin, kai kan ka kuɓuta daga azabar Allah? Su ne mala'iku. Wannan kamar yadda Ubangiji ta ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wato waɗanda suka yi imani da Allah ta'ala, imani na gaskiya, kuma suka yi istiqama, ma'ana suka dawwama akan yi wa Allah ta'ala da'a, to waɗannan lokacin mutuwansu mala'iku suna sauka su dinga musu albishir, su ce kar ku ji tsoron barin duniya, kar ku ji tsoron zuwa lahira, kar ku yi baƙin cikin barin duniya, saboda abin da za ku tarar ɗin ya fi na duniya. Tun a duniya an musu albishir, kuma ku yi albishin da aljannan da Allah ya alƙawarta muku. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna albishir ɗin kala biyu ne, hawan hawa ne. Domin wanda yake imaninsa na ƙololuwa ne, ya yi imani mai kyau, ya yi ayyuka na gari masu kyau sosai, to shi fa albishir da aljanna za a masa, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, ka huta da wahalan duniya, ka samu rahamar Allah, an tanada maka aljanna. To amma wanda yake tsaka-tsaki kuma albishir ɗinsa shine me? Ba za ka shiga wutan jahannama ba, shine fasalamun laka min ashabil yamin. In ka ji daɗin ka, ka kuɓuta daga azabar Allah, amma ba a ce masa za ka tafi aljanna ba, saboda matsayinsa bai kai wancan ba. To amma ya samu matsayi, don in ka kuɓuta daga azabar wutan jahannama ina za ka je? Sai aljanna. To amma dai saboda matsayinsa bai kai a gaya masa ba tun daga yanzu, sai ya je ɗin tukunna. Amma dai zai ɗan ji daɗi cewa me, bai zai shiga wutan jahannama ba, saboda gidan biyu ne, daga aljanna kawai sai wuta a lahira, babu wani gida na uku. Ko ashabul arafi za a ɗan dakatar da su dai a tsorita su, su shiga wani hali, yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, wato kyawawan ayyukan da munanan sun zama daidai. In sun kalli yan aljanna suna ta roƙon Allah, Allah ya samu shiga cikin aljanna. In sun an juya fiskansu zuwa ga wuta, don ba za su kalla ba, sai an juya sai su dinga ya Allah ka tsare mu daga wutan jahannama. Sai sun tsorita sun shiga wani hali, yan aljanna na jin daɗi a aljanna, yan wuta na shan wahala, sannan a ƙarshe a ce ku je ku shiga aljanna. An ɗan ɓata musu lokaci saboda munanan da kyawawan sun yi daidai, amma dai Allah ya musu rahama, saboda rahamarsa tarin jayi azabansa, shi yasa za a kai su aljanna. To amma babu wani gida in ba aljanna ba ko wuta, wannan na ɗan lokaci ne za a dakatar da su. To shikenan, wannan sai a mar albishir da aljanna, wannan kuma a ce to ka kuɓuta daga azabar Allah saboda ya nisanci munanan ayyuka. To ga ɓangare na uku ɗin, shi kuma albishir ɗin da za a masa mummuna ne, sai Allah ta'ala ya ce:
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Ubangiji ta'ala ce wa amma in kana min ashabi wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin, amma wanda ake ɗaukar ransa ɗin, wanda yake gargara zai mutu, idan ya kasance yana daga cikin masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata tashin alkiyama, masu ƙaryata alƙur'ani, masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ad-dallin, ne yana cikin batattu, bai bi shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba, to fa nuzulun min hamim, shi kan garansa shine ruwan zafi, abinda za a tarbe shi da shi a lahira, wanda in kai bako kana bukatan ka kawo masa abinci da ruwa, to shi da ruwan zafi za a tarbe shi, shine garan nasa. Sannan wa tasliyatu jahim, da kuma shigar da shi cikin wutan jahannama ta kona shi. Kaga shi kan azaba kenan. Kaga kenan shi ma tun kafin ya bar duniya za a masa wannan albishir din, mala'iku za su masa albishir cewa fa idan ka bar duniya ka tafi lahira, to abin da za a tarbe ka da shi shine ruwan zafi, ruwan zafin da kuma in ya sha shi zai yayyanke masa mai hanjin cikinsa, sannan kuma a sa shi a wutan jahannama. To amma ruwan zafin fa zai sha shi ne bayan ya ci bishiyan zaƙƙum, kamar yadda muka karanta a baya. Sai ya ji yunwa, an ba shi bishiyan zaƙƙum ya ci, bishiya mai ɗaci wanda ɗigo ɗaya manzala sa sama ya ce da zai faɗo duniyan nan da ya ɓata mana abincinmu gaba ɗaya, ba za mu iya cin abincin duniya ba, ɗigo ɗaya, saboda ɗacin wannan bishiya ɗin. Amma ita ne za a ba shi ya ci, kuma sai ya ci ɗin sannan Daga baya a bashi ruwan zafi, zai nemi ruwa sai a bashi na zafi tafashashe da ruwan ɗiwa na ‘yan wuta, sai ya sha, kuma sai azaba ta ƙaru masa. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Safat, yace innaha shajaratun takhruju fi asli jahim dal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila jahim. Wato su ‘yan wuta za su ci bishiyan zaƙum, kuma bishiyan zaƙum tana fitowa ne daga asalin wutan jahannama, a cikin wuta ma take tsira, a cikin wutan jahannama. Kaga dai wuta ba tana cinye itace ba, to a lahira kuma wuta tana tsirar da itace saboda ya zama na azaba kawai tsantsa. Kuma wannan itacen hudansa kaman kan shaidanu, ka annahu ru'usu shayaɗi, wato ‘ya'yan itatuwan kenan irin sun fara fitowa nan kaman kan aljani, haka za ka gansu. Waye taɓa ganin kan aljani? Waye taɓa ganin kan shaiɗan? Babu ko? To amma kuma Allah ta'ala ya mana misali, ya ce hudansu ‘ya'yan itatuwan kaman kan shaiɗanu. Me yasa? Saboda Larabawa suna da wani abu, idan suna son su kwatanta munin abu sai su ce kaman kan shaiɗan, kaman kan aljani. Suna son su nuna abun tsoro ne kuma mummuna ne. Kamar yadda mu muna da wata al'ada, za a ce maka kamar dodo ko ga dodo, ana son a tsorita ka, sai ka ce wasu dodonni, ya ka fito kamar wani dodo. To don Allah wa ya taɓa ganin dodo a nan? Akwai wanda ya taɓa gani? Ba wanda ya taɓa gani, amma ana tsorita mutane da dodo. Me ne dodon? Wallahu alam. Saboda haka to shi yasa Allah a nan sai misali ya ce kamar kan shaidanu, ko ba a ganin shaidanu, saboda don ka ga munin abun. Haka bishiyan zaƙum take. Kuma Ubangiji ta ya ce tabbat da su ci wannan bishiyan kuma su cika cikinsu daga wannan bishiya ɗin. To inda sun cin ya tsaya haka ma kila da ɗan sauƙi sauƙi. To amma sai Allah ta'ala ya ce summa inna lahum alaiha la shauban min hamim, sannan za a cuɗanya musu ruwan zafi da ɗiwa na ainihin ‘yan wuta, ɗiwa wato ruwan ƙurji da jini wanda yake fitowa daga cikin kafuri, wato ko kuma fatan ‘yan wuta ta narke ta zama jini da ruwan ƙurji ya zama ɗiwa. Wannan mai kaurin mai zafi shine za a cuɗanya shi da ruwan zafi sannan a ba wa ‘yan wuta su sha, su ɗora akan wannan bishiyan zaƙum ɗin, bala'i kan bala'i. Allah ya tsare mu. Sannan ya ce thumma inna marji'ahum la ila jahim, sannan makomarsu kuma izuwa ga wutan jahannama ne, kamar yadda Allah ta'ala nan ya ce wa tasliyatu jahim, fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. To wannan fa ba labari ne wai a ba mu ya wuce ba, abadan. Su wane ne suke da wannan makoman? Su ne masu ƙaryata Allah ta'ala, waɗanda suke batattu. To kar ka zama mai ƙaryata Allah, kar ka zama ɓacecce, domin makomarka za ta zama makomar irin waɗannan mutane. Shine amfanin a baka wannan labari. Ba wai labari ne kawai mu karanta mu wuce ba, dole ya tasiri a cikin zuciyarmu, dole mu ji tsoron Allah, mu san ina ne matsayinmu. An kasa mana jama'a kashi uku, kashi biyu na farko makomarsu mai kyau, amma na ƙarshen fa mummuna ne. To sai ka tsaya kai wa kanka hisabi. Don manzala sai ya ce alkayyisu man dana nafsahu qabla yawmil hisab, mai hankali wanda yayi wa kansa hisabi kafin ranar hisabi. Ka tsaya tsaf ka duba munanan ayyukanka ne suka fi yawa ko kyawawa, don ka san ina ne matsayinka. Idan kyawawan ne sai ka ƙara, ka dage domin ka shiga cikin as-sabiqun as-sabiqun. Idan kuwa munanan ne to ka tuba ka zuwa ga Allah ta'ala tun baka mutu ba, don in ka zo mutuwa Allah bai zai karɓi tubanka ba. Duk wanda sai da ya zo mutuwa ne ya gabo ne ya ce wai ya tuba, Allah ta'ala bai zai saurare shi ba. Don yustatabu li ahadikum ma lam yughargir, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓan tuban bawansa idan bai kai gargara ba, ai ma lan tabluq ruhuhu hulqumahu, ransa bai kai makogoronsa ba. In ransa ya zo makogoronsa ko ya tuba Allah bai zai karɓi tubansa ba. To amfanin wannan shine kai wa kanka hisabi tun kafin ranar hisabi, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin ranar hisabi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba ma cikin wa'annan na ƙarshen. Sannan Ubangiji ta ce inna hadha la huwa haqqul yaqin, wannan fa shine gaskiya ta yaqini. Mutum sai waye gari a cikin sa dumu dumu. Wato kafuri a duniya bai yadda za a yi tashin alƙiyama ba, bai yadda akwai wutan jahannama, sai ya je ya dulmi a cikin wutan jahannama sannan sai ya tabbatar da cewa abun haka ne, yanzu kan babu wani kokonto. Wato waɗannan abubuwan da muke bayarwa, labarin da Allah ta'ala yake bamu ilmul yaqini ne, ilimi ne na yaqini. In kai shakka ka kafurta.
Akwai kuma daga ilmul yaqin, in an yi tashin alkiyama kuma za ka samu ainul yaqin. Ainul yaqin shine ka ga azabar kirikiri ko kuma ka ga rahamar kirikiri. Sannan daga nan sai a samu haqqul yaqin, wato tabbas ɗin yaƙini shine ka shiga cikin rahamar ko ka shiga cikin azabar Allah kiyaye. To ‘yan wuta in suka shiga wuta, to sun samu haqqul yaqin, ko shakka babu. Misalinsa, kafin ka je Makka kana jin labarin akwai Ka'aba, ko akwai wanda yake kokonton Ka'aba? Ko arna ya sa akwai Ka'aba. Saboda me? Saboda miliyoyin mutane ne suka je Makka suka ga Ka'aba, suka zo suka baka labari tun kafin a yi talabijin ma bare a haska maka. To kaga kana da yaƙinin akwai Ka'aba a duniya, ba mai inkari. To ana nan ana nan kawai sai ka je Makka, sai ka shigo masallaci, da kowace ƙoba in ka shigo, in ba ta Safa da Marwa ba ne, zaka hango Ka'aban. Da zaran ka hango Ka'aba kuma ka samu me? Ainul yaqin. Yanzu kan ga ka kirkiri ga Ka'aba, kaga babu wani shakka kenan. Daɗi ma yaƙini ne, ba shakka, amma dai yanzu ka ƙara yaƙini. Shikenan kana tafiya kana tafiya, kana shiga masallaci sai ka ga ka ga Ka'aba kawai, kana kewaye ɗakin Ka'aba, to ka samu haqqul yaqin. Haqqul yaqin, yanzu babu shakka ga Ka'aba nan a yinda take, ga ka ga Ka'aba, kana kewaye ɗaki. In ka ga dama ka je ka taɓa rigan Ka'aban ma, ka samu haqqul yaqin. To haka wannan abubuwan labarin da ake ba mu na alƙiyama haka ne. A yanzu muna da ilmul yaqin, tabbas za a tashi alƙiyama, kuma akwai wuta akwai aljanna, kuma ga yanda wutan take ga yanda aljannan take. In kai shakka ka kafurta. To akwai lokacin ainul yaqin, shine an yi tashi alƙiyaman, wa burrizatil jahimu ha wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin. Aka kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah, ba sun samu ainul yaqin ba. Aka fito da wuta ga waɗanda suke batattu, su ma sun samu ainul yaqin, ga ta kirikiri suna gani. Sannan daga baya kuma sai a ce yan aljanna ku shiga aljanna, yan wuta ku shiga wuta. Shikenan duk wanda ya shiga aljanna ya samu haqqul yaqin akwai aljanna, wanda ya shiga wuta ya samu haqqul yaqin akwai wuta akwai azaba. Shikenan shakka ta ƙare. Ko da ma a duniya mutum yana shakka, a yanzu bai isa ya shakka ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna hadha, tabbas wannan labarin ko faruwan wannan abu, la huwa haqqul yaqin, shine ake cewa gaskiyan yaqini ko tabbas din yaqini, abun zai faru. Kar kai shakka, sai dai kai tanadi kawai, kar ka shiga ɗaya gidan, ka shiga gida mai kyau din. Sai Allah ta'ala ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Ka tsarkake Allah, kar ka siffanta shi da siffa ta tawaya, kamar yadda jiya muka yi bayani. Allah siffofinsa dukkaninsu kammalallu ne, siffofi ne kamilai, wato cikakku masu kyau wanda babu aibi a cikinsu. Shi yasa ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa. Ya ce walahul mathalul a'la, Allah yana da siffofi na ƙololuwa a wajen kyau, babu wani abun aibantawa a cikin siffofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan kana tasbihi abin da kake faɗa kenan, subhanallah subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Ma'ana Allah bai siffantu da siffa ta tawaya ba, duk siffofinsa na kamala ne. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Duk wanda ya ce subhanallahi alazim wa bihamdihi, yayi wannan tasbihin, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji ta'ala, wa bihamdihi da yabonsa, shi abun yabo ne, to za a dasa masa bishiya ta dibino a gidan aljanna. Kwaya ɗaya fa in ka faɗa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, kana faɗa sau ɗaya an dasa maka bishiyan dibino a gidan aljanna, kuma sai ka je ka ci 'ya'yan itaciyansa, za ka ci ɗan itacen matuƙar kana tare da imaninka. To kaga Ubangiji ta'ala yana son bayinsa da rahama, ya bayyana musu hanyar shiriya, ya bayyana musu hanyar bata domin su bi shiriyan su nisanci batan, sannan kuma ya bayyana musu sakamakon su domin wannan abun ya sa su ya zama kai shauƙi ka je ka tadda rahamar Allah subhanahu wataala, sai ka dage da masa da'a, ko kuma ka ji tsoron azaban ka dinga gudun sabon Allah don kar ka je ka fada. Babu gatan da ta wuce wannan. Kuma babu qiyamul lailin da zaka yi wa kanka wallahi kamar ka yi ƙoƙarin ka fahimci addini. Waɗannan abubuwa alƙur'ani na an saukar da shi don shirya ne, don Allah in ba a fassara shi ya za a gane? Ba za ka gane ba. Ko kullum ana ta kira ana karanta ba ka san me ya kunsa ba. To ya zai maka tasiri a zuciyanka? Ya za ka yi ka zama ka goge tsatsan zuciyanka? Ba za ka iya ba. Shi yasa manzala sa ya ce innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadid. Qalu wa ma jala'uha ya rasulullah? Qala tilawatu alqur'ani wa ziyaratu alqubur. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
علينا جمعه